الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Masu bibiyar dukkan kafafenmu masu albarka, tun daga kan Facebook zuwa YouTube da kuma TikTok, ina muku fatan alkhairi da sake kasancewa da mu a wannan lokaci da muka saba bayyana gwargwadon iko mu yi tsokaci akan wasu al'amura da suka shafi waɗannan rayuwa namu da kuma addini namu gaba ɗaya. ‘Yan uwa, abubuwa sun faru da dama wadda ya kamata mu fito mu yi tsokaci, mu ɗan yi sharhi da faɗin albarkacin baki gwargwadon fahimta, amma mun dakatar da hakan ne saboda samun aron rayuwa da muka yi a wajen Allahu subhanahu wa ta'ala na ganin watan azumin watan Ramadana. So kuma wani lokaci ne wanda yake mai tsada, kuma lokaci ne wanda yake samun bawa sau ɗaya a rayuwarsa a shekara, wadda da yawan mutane waɗanda mun yi azumin bara da su ba mu yi na bana da su ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe su sun koma gare shi. Wadda ba mu da tabbas mu da muke zancen nan ko muke waɗannan maganganu, mu ma za a ga na baɗi da mu. To don haka muka ga ya kamata mu ajiye dukkan wasu abubuwa da suka shafi wannan aiki, mu yi ƙoƙarin mai da hankali akan abin da ya shafi ayyuka na ibada don raya wannan wata mai albarka da ya gabata. Allah ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, ina miƙa ta'aziyya ta rasuwan ‘yan uwanmu da aka tare su a hanya, aka yanka su, aka ƙona gawawwakinsu a garin Edo. Muna miƙa saƙon ta'aziyya, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Muna ƙara haƙurƙurtar da kanmu bisa wannan wulaƙanci da aka yi wa ‘yan uwanmu, sannan kuma muna miƙa saƙon ta'aziyyar rasuwan Imam Dr. Idris Abdulaziz, ɗaya daga cikin manyan malumanmu, wadda ni da nake magana ina daga cikin ɗalibai waɗanda suke kasancewa a wannan majalisi suna ɗaukan karatuttukan dakta, muna yaɗa shi a dukkan kafafenmu tun muna sauraro har muka zo matsayin da muke irin wannan aiki, muke ɗauka muke yaɗa waɗannan karatu. To yau kuma babu wannan malami, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, Allah ya yafe mishi kurakuransa, wuraren da ya yi daidai na ayyukansa Allah ya karɓa ya kuma gafarta masa, ya sa aljanna ce makomarsa. ‘Yan uwa masu daraja, ina so na yi amfani da wannan dama har yanzu na miƙa ta'aziyya ga ‘yan uwa abokan aiki irin su Man Yusuf, Yusuf Ismail, da sauran ‘yan uwa irin su Hamidan da kuma Malam Sharhabilu da sauran ‘yan uwa da muke irin wannan aiki na raya kafafen sada zumunta da yaɗa karatuttukan waɗannan maluma. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya haƙurƙurtar da mu wannan rashi da aka yi, Allah ya gafarta wa malam, Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Akwai saƙonni da za su biyo baya da dama a cikin wannan kafa mai albarka da muke saba tsokaci da sharhi akan abubuwa da dama, wadda insha Allahu ta'ala za mu yi iya ƙoƙarinmu a yanzu mu tsaya mu yi abin da ya kamata don ƙara haɓaka wannan aiki da muke yi da kuma raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaƙar bid'a da shirka da duk abin da ya saɓa wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu yi da lokacinmu Insha Allahu ta'ala da ƙarfinmu da dukiyarmu da duk abin da Allah ya bamu na ilimi za mu yi amfani da shi wajen ƙara yaɗawa da kuma baza da'awar sunna a wannan ƙasa da kuma kewayen wannan ƙasa. Muna addu'a Allah ta'ala ya karɓa mana. Ba za mu gushe ba muna miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga abokanmu irin su Suleiman Manzo, Barista Musa Hassan Lawan, waɗannan duk 'yan uwa ne da suka kasance ɗaliban Imam Dr. Idris Abdulaziz, su ma muna miƙa musu saƙon ta'aziyya. Muna addu'a Allah ya gafarta wa malam, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, kuma muna addu'a Allah ta'ala ya lulluɓe bayansa da alkhairi. Allah kada ka tozarta bayan Imam Dr. Idris Abdulaziz. ‘Yan uwa masu daraja, wannan shine karo na farko da muke tura saƙon ta'aziyyarmu a yau, kuma insha Allahu ta'ala kowane lokaci daga yanzu za mu fitar da saƙuƙunanmu da kuma amsa ga wasu maganganu da muka ji wasu suna yi, mu ma za mu faɗi albarkacin bakinmu a iya tsawon tarayyar da muka yi da shi Imam Dr. Idris Abdulaziz, kuma za mu faɗi abubuwan da muka sani na alkhairi a kansa insha Allahu ta'ala. Muna addu'a Allah ta'ala ya datar da mu ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.